Ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 13 na watan 7 shekara ta 2024, aka ɗaura auren waɗannan masoya 'ya'yan dangi, Malam Saifullahi Muhammad wanda aka fi sani da Asef tare da amaryarsa Malama Ruqayya Isa wacce aka fi sani da Amira. An ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi ne a unguwar Tudun Wada a cikin garin Kaduna. Auren da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki. To mu ma mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin aure ya wakana.
To muna roƙon a ba mu iri.
To, na baku.
To mun gode.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya taya mu riko.
Amin.
Allah ya fitar mu kunya.
Amin.
To alhamdulillah.
Ka jama'a mu shaida.
Ba da bayan haka jama'a mu shaida.
Muhammad Kabiru.
Muhammadu Kabiru.
Da abin walittaka tasa.
Shine da abun walittaka tasa.
Ita ce Ruqayyatu.
Ita ce Ruqayyatu.
Ya aurar da ita.
Ya aurar da ita.
Ga Saifullah.
Ga Saifullah.
Bisa sunnan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sunnan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Bisa sadaki.
Bisa ga sadaki.
100,000.
Naira 100,000.
Da 50.
Da 50.
Saifullah.
Saifullah.
Ya biya kuɗin sadakin matansa lakada.
Kuɗin sadakin matarsa lakada.
Jama'a mu shaida aure tsakaninsu.
Jama'a mu ji mu shaida aure tsakaninsu.
Allah shi ma'auren albarka.
Allah ya ma'auren nan albarka.
Ma shaida.
Kun shaida.
Allah shi ma'auren albarka.
Allah ya ma'auren nan albarka.
Sai dai Saifullah bai zo ba.
Saifullah bai zo ba.
Ya aiko wakilinsa.
Ya aiko wakilinsa.
Wanda zai karɓa ya kai masa.
Wanda zai karɓa aure ya kai masa.
Shine Malam Dauda.
Shine Malam Dauda.
To ka gaya mashi.
Ka gaya masa.
Da ci.
Da ci.
Da sha.
Da sha.
Da tufatarwa. Da koyar da addini.
Da koyar da addini.
Da ɗakin kwana.
Da ɗakin kwana.
Bisa sunnan Annabi.
Bisa sunnan Annabi
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi daga kan Muhammadu Kabir mahaifinta.
Ya tashi daga kan wuyan Muhammadu Kabir.
Ya koma kan Saifullah.
Ya koma kan Saifullah.
Ka ji abin da aka gaya maka?
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Bayan kammala wannan ɗaurin aure, mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki tare da abokanan ango waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure kuma suka shaida.
Sana Muhammad, ni abokin ango ne. Aure yanzu an gama zaman soyayya, yanzu zama ne na haƙuri. Yanzu dole a yi haƙuri, a yi haƙuri da juna. Dole gashi dai ana cikin wani hali da rayuwar ta ɗau ɗumi, amma ka za su ci gaba da lallaɓawa, a ta haƙuri, Allah zai rufe asiri.
Na Aminu Malam Hamza. Alhamdulillah, babban abu Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su haƙurin zama da juna, Allah ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninsu.
Ana Abubakar Dauda. Godiya ga Allah da ya kama wannan rana mai tarin albarka. To shi lamari na aure dai babu abin da mu ce sai dai mu yi abin da muka ji manya suna faɗa ko kuma abin da ya samu asali. A yi haƙuri, a yi haƙuri. A duk kullum aka taru amarya da ango nakan ce musu, ya ku kun taɓa wannan tunanin an taru ana ta munna, me ya haɗa munna da haƙuri kuma? To in ka ji haka tunani ne mai girma, gaba ɗaya lamarin aure haƙuri ne shi. Wannan muna da gana yin ta duka sati ɗaya ne, kwana 10 ya wuce. Abin da ya rage zaman haƙuri shine ake zama na dindindin na har abada.
Sunana Honorable Aliyu Ado Canji. Alhamdulillah rabbil alamin. Shawara dai bai wuce wanda muka tarar magabata da iyayenmu suke bayarwa ba kullum. Na Fadimatu diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta yi aure, wanda suka mata faɗa iyaye sai suka ce da matsayi yana sa a kiwa mutum faɗa da ba mu maki ba, da martaba yana sa wa mutum faɗa da ba mu maki ba, amma abin da muke maki nasiha da shi shine ki yi haƙuri. To shi ma an zo an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aka ce wani shawara zaka bani ko wani nasiha, ya ce ku yi haƙuri, la tagada, kada kai fushi. A gidan aure duk in kowa ya cire fushi ya yi haƙuri, in Allah ya yarda komai zai tafi daidai. Kuma mun san yanayin rayuwar nan yadda take yanzu, abubuwa sun yi kamari, amarya da ango ba ƙarya, da abin da Allah ya kawo ce ala amfana ta yi amfani da shi, shi ma ya yi abu daidai gwargwadon shi, ta mutunta yan uwan shi, ya mutunta yan uwanta, sun zama ɗaya.
Sunana Kabiru Bako Abdullahi. Ba da ya samu Allah sa masa albarka. Kuma bacin ƙanina kuma yar ma kuma mu muka bashi ita. Saka abu dubul ne. Saka Allah sanya alheri, Allah sa albarka.
Muhammad yaro mai kyau. To alhamdulillah muna sa mishi albarka. Mu da muke da mata biyu Allah ya sa mu ƙara.
Ismail Ibrahim Abubakar wanda aka fi sani da To, ka halarci wannan ɗaurin aure.
Ramma. Na'am.
Wani fata alkhairi zaka ma ango?
So alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A wannan fatan alkhairi da za mu wannan ango shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su zaman lafiya, ya tabbatar da dukkan alkhairin da yake ciki.
Sunana Yusuf Shu'aibu.
Kana ɗaya daga cikin abokanan ango, wani shawara zaka ba wannan ango?
Eh, alhamdulillah, gaskiya na mai murna sosai da Allah ya kawo mu wannan ranar na ɗaura auren shi. Ina musu fatan alkhairi da shi da amaryar shi, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo buɗi, ya sa ya kawo abin da zai ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita bisa suna.
Sunana Nuhu Abubakar, wanda aka fi sani da na masoya. Alhamdulillah, mun san Saifullahi fiye da kake tunani, kuma mun san haƙurinsa, mun san abin da yake faranta masa, mun san abin da ba yake bata masa. Har ga Allah, Saifullahi mutum ne mai haƙuri, wanda ni ya fi ni haƙuri. Kuma dukkan abin da Saifullahi ko ransa ya ɓace, da aka ce mai zo abu kaza abu kaza bai kyauta ba, zai ce to ya haƙura. Yana da haƙuri fiye da yadda muke tunani. To haka muna sa ran matan ta san irin zaman da za ta yi Saifullahi, dan mutum ne mai haƙuri. Saboda ita ma mun shaide ta, ita ma mace ce mai haƙuri. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ba su zuri'a ɗaya ba. Ta sani cewa Saifullahi mutum ne wanda Allah ya umarce shi da ya aure mata huɗu. Kar ta waye gari, saboda mu duk abokanmu shine kadai yake da biyu ma, ko muna sa ran Allah da shi ma zai rufe ya zama huɗu. To ta yi haƙuri a duk lokacin da ta ji an ce Saifullahi zai ƙara aure. Ba abin da ke zaman aure illa haƙuri, wanda ni ina take gani na mata na uku, kuma ina sa ran in Allah ya da zan ƙara ya zama huɗu. To ta yi haƙuri, dukkan abin da za ta yi Saifullahi ya zo mai ta na alkhairi. Saboda dukkan abin da ya zamanto alkhairi, in ta yi addu'a, kai ko sharri ne kai addu'a, Allah zai zanta zai zama alkhairi.
Sunana Alhaji Ahmad Ali Idris Cika Sauran Zazzau. To, babban shawara da za mu ba su shine duk abin da yake a kan shari'a su yi ƙoƙari su bi, su yi haƙuri da rayuwa. Yanzu aure ake, ba magana auren soyayya ba. Soyayya kafin ta shigo gida, kafin shi ma a ce gashi yau ya ɗauke ta a matsayin mata ake gudanar da soyayya. Amma a halin yanzu za a koma ne menene Allah ya ce mu yi, menene ya kamata mu yi a kan shari'a, don ita ce aure. Aure bauta ce. Idan mutum ya ce zai bi ta soyayya ne, babu shi yanzu. Duk abin da za a yi, za a yi haƙuri ne. Mai Allah ya ce mu yi, me za mu yi akan abin da shari'a ta ce, shine aure. Su yi haƙuri da junansu. Duk abin da aka ce gashi wanda ba su fahimta ba, su nemi magabatansu. Akwai magabata na kurkusa, akwai wanda za su zo na kila gida ɗaya, akwai kuma wanda suke makota, akwai wanda suka zo suka nemi auren. Duk su ne ya kamata a nema don a ga ya za a bullo ma duk kowace irin matsala ne ta taso.
Sunana Alhaji Dauda Mai Yadi, ni ne waliyin Saifullahi. Wannan aure da na karɓi walittaka, Allah ka fitar da mu kunya. Allah ka fitar da mu kunya. Haƙiƙa ni ne waliyin Saifullahi, kuma ina jawo hankalin amarya da ango, don Allah da son annabi kar su ba mu kunya. Don Allah da son annabi kar su ba mu kunya. Wannan aure na zumunci ne, don Allah su kula da zumunci. Don Allah su kula da zumunci. Da inda yarinyar nan take tana zuwa har gidana tana karatu a gurina. Saifullahi, don Allah da son Allah, son Allah da manzansa, ke amarya ku tsaya ku riƙe auren nan tsakaninku da Allah.
Assalamu alaikum, suna Abubakar Baba. Aure abokina ke wannan aure. Ce sai dai mu godiya ga Allah subhanahu wataala domin yadda muka ga mutane sun ba mu haɗin kai, kuma fatan an yi taron nan lafiya, ana kuna ƙare shi lafiya. Ba abin da za mu yi ma Allah sai dai mu yi ma Allah godiya. Kuma Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Sunana Isa Abdulkadir Aliyu, ubanta ne, ni ne mahaifinta. Nan ‘ya'ya nawa dukansu daman nawa ne, ba shi mijin ba, ba shi amaryar ba. Yaya ta ita ta haifa shi wannan ango. To na mai na ne. Ni fatan da zan masu, Allah Ubangiji ya kauda shaidan tsakaninsu, Allah ya ba su zaman lafiya. Ita kuma yarinya ne mata addu'a, ne mata faɗa. Ina son yadda take bi na ta bi mijinta. Mijinta mijinta ne kuma yayanta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Na ce in har tana son ta faranta mun, ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi mijinta, ta bi kuma uwar mijinta, don uwar mijinta yayata ce. In ta ɓata mata, ta ɓata mini. In ta yi biyayya gare ta, ta yi biyayya gare ni. To kuma ina masu fatan zaman lafiya, ina masu fatan Allah ya kawo da shaidan tsakaninsu, Allah ya kawo zuri'a tayyaba, Allah ya sa abokiyar arzikin shi ne, Allah ya sa shi ma abokin arzikinta ne.
To sai dai Kafin wannan ɗaurin aure, tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda ita ce 11 na watan 7 shekara ta 2024, waɗannan angwaye suka shirya wasan ƙwallon ƙafa domin murnar wannan ɗaurin aure. An buga wannan wasan ƙwallon ƙafa ne a filin wasa na Hamdala da ke cikin garin Kaduna. Mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda wasan ƙwallon ya wakana.
To ba sai rafli ya hura usur ba? Ɗan tsaya, ɗan tsaya.
Nan kuma a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ita ce 12 na watan 7 shekara ta 2024, ƙawayen amare suka shirya ranar ƙauyawa a cikin garin Kaduna, inda aka shirya al'adu daban-daban na Malam Bahaushe a wurin wannan wasa na ranar ƙauyawa da aka shirya.
Suna Siddiƙa.
Siddiƙa, daga ina kika taho nan wannan taro?
Daga Faskari Road nan.
Na'am. To menene alaƙar ki da ita amarya?
Amarya ƴar uwanmu ce. Angon kuma kawuna ne.
Na'am. To na ga kin yi shiga irin na ƙauyawa. Wannan al'ada na Malam Bahaushe ne koko dai hakan kike?
Na Malam Bahaushe ne.
Na'am. To ya kike ji a wannan rana a kwana na biyu bayan an fafata ƙwallo, a yau ana gudanar da ƙauye ne? Akwai kiran da za ki yi ma wasu daga cikin al'adan Hausawa a yi koyi da irin wayannan abubuwan?
Gaskiya ina da su sosai.
Na'am.
Ina so in nuna ma Hausawan mu cewa in ana al'ada irin haka yana ƙara janyo hankalin mutane, ana ƙara samun wani experience a cikin mema zamantakewa na rayuwa.
To yanzu me kike ci?
Goruba ce.
Shi wannan goruba yana daga cikin abubuwan da Hausawa ke ci kenan? Masha.
To, salamu alaikum. Farko dai suna na Zulaihat Muhammad. Wannan biki mun zo ƙauye da ne. Ƙauye da na Saifullahi.
Na'am.
Ƙani ne a wurina. Domin shi yake bina. Daga ni sai shi.
Masha.
To mun zo taron ƙauye da gashi na Allah ya haɗa mu.
Al'adan Malam Bahaushe wannan wato yana daga cikin al'adu ne na Hausawa in za a gudanar da biki a yi wannan taro irin na ƙauye dai?
Insha Allah wannan al'ada ce na Malam Bahaushe.
To na ga kaman ana wasu abubuwa, kaman me da me za a yi a wurin?
Yanzu kaga ana yin fate, dambu, ɗan wake, yanzu gashi na an ba mu mafici, ga goruba nan ana ta rabawa.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga al'adar Malam Bahaushe kenan.
Na'am.
To mun zo farin ciki, Allah ya sanya alkhairi.
To wani kira?
Sunana Kashe Tillan. A wannan rana ina jin farin ciki da murna.
Masha Allah.
Maryam godiya madalla. Ina mulki kamar bai rainawa. Wanne ne za a yi ne, wanne ne? Zama soya a gaida ka ɗanuba. Zama soya madalla, mama ta madalla. Wanne ne za a yi ne? Ke kiɗin soyayya ne, ai yaro bai saba ba, ai ni ma ban saba ba, kai ne na riƙe waƙa ta kuma waƙa.
To daga bisani mun garzaya ɓangaren gidan amarya, inda muka ji ta bakin dangin amarya waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan rana da aka ɗaura auren ɗaya daga cikin 'ya'yansu.
Ana Amina Abdulhamid. Dai ‘yar uwata ce kuma abokiyar karatu na.
Na'am. A ina kuka yi karatu da ita?
Boarding school ne a Zaria.
Na'am.
Ina taya ta murna sosai, ina taya ta farin ciki. Yan baya mu ma muna a taya mu da addu'a, mu ma muna ma kanmu addu'a Allah ya ba mu nagari.
Sunana Bilkisu.
To
Eh, ƙawata ce, tare muka taso tun yarinta. Gaskiya ina jin farin ciki sosai mara misaltuwa sosai. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
tunda tare za ki iya rasawa na daga ƙawarki in ta shiga daga ciki, duk da dai ba an rabu ba ne.
Gaskiya ba zan ji daɗi ba tun da na saba da na fito zan shiga mu haɗu mu ga juna, to yanzu ta min nisa sai na hau mota zan je na ganta.
Sunana Rukayya.
To Rukayya, menene alaƙar ki da amarya?
Ni yayarta ce.
To ba ta shawara.
Kuma takwarata ce.
Ba ta shawara.
To ina ba ta shawara ta zauna da mijinta lafiya, ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani. Allah ya ba su zaman lafiya.
Jamila.
To ke ma an ce uwar amarya ce, ba irin nan naki shawara.
To a matsayina na uwa amarya, ina ba ta shawara a rayuwa ta yi haƙuri ta zauna lafiya da mijinta.
Sunana Fatima. Ba ni ba ce amarya, ni uwa amarya ce.
Masha Allah.
To ina fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Nana Nusaiba Ilyas.
Menene alaƙar ki da amarya?
Ni kanwan amarya ce, ni yarinyar kanwan mamanta ne. Ni dai yau ina cikin farin ciki sosai, amma kuma zan ɗan yi missing ɗinta yadda muke yin wasa da dariya, muna ɗan yin shawarwari da haka, amma ina mata fatan alheri, Allah ba su zaman lafiya, ya sa auren da aka yi mutuwa ne zai fito daga gidan mijinta.
Sunana Zainab Ahmad.
Zainab, menene alaƙar ki da?
Ni kan yaya amarya ce kuma yar uwata ce kuma classmate ɗina.
A to ya kike ji gashi ta shiga daga ciki?
Gaskiya ina jin farin ciki, mu ma Allah ya nuna mana namu da yan baya, Allah ya mayar da kowa gidan shi cikin ƙoshin lafiya da fata. Khadija Usman Abubakar.
To menene alaƙar ki da ita amarya?
To ni amarya ƙawata ce kuma yar uwa kuma abokiyar neman faɗa na.
Au, to yanzu gashi ta shiga daga ciki, ba faɗa kenan?
A ba faɗa, faɗa ya ƙare.
To wani shawara za ki bata?
To shawara ta riƙe mijinta da kyau da kyau, kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Rama Ibrahim Bello.
Menene?
Alaƙa ta ita ni da yar ajin mu ce, tare muka yi ibtida'iyya, muka yi mutawassit, kuma sanawi ma dai mun fara tare.
To gashi na ga kun yi tawaga kun halarci wannan gida, kun zo taya ta murna ne?
Ai dole mu taya ta murna, da mu ma karan kanmu muna cikin farin ciki, ba ma ita din ba.
Ba ta shawara da Allah.
To ni dai shawaran da zan bata na farko shi dai aure ibada ne, kuma zama ne na zo mu zauna zo mu saba, dole sai an yi haƙuri saboda yau da gobe wasu suka ce tafi ƙarfin wasa, dole yau an faranta ma gobe dole a bakanta ma, to dole sai an yi haƙuri a su biyun, sai sun yi haƙuri a tsakaninsu. Kuma dai ƙawaye dai haka ka ta ɗauki shawarwarin ƙawayen da ba na arziki ba. In fact da yanzu ta yi aure ta bambanta da sauran matan da ba su da aure, dole ta kama kanta yanayin dressing ɗinta da sauran abubuwa dai gaba ɗaya.
Sunana Lubabatu Rufa'i.
To Lubabatu,
Ma addu'a zan mata Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma yadda kowa yake faɗa ta riƙe 'yan uwan mijinta kamar iyayenta su ma. Ni ma dai abin da zan ce kenan.
Su 'yan baya da ba su shiga daga ciki ba fa?
Su ma sauran Allah ya ba su mazaje na gari masu san su, masu addini, masu gidan kansu, masu.
Ahmad Isa.
Malam Ahmad, menene alaƙar ka da amarya?
Alaƙa na da ita ni yaya ne a wurinta.
To gashi za ta shiga gidan aure, wani fata alkhairi za ka mata?
Ina mata fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya da ita da mijinta, ta kuma yi musu, ta kuma mai biyayya, ta riƙe uwar shi tamkar uwa, ta musu biyayya sosai sosai, duk abin da ya ce ta yi ta yi. In dai
Nuhu na masoya, ko kai ne Nuhu na masoya? Eh? Masha Allah. To menene alaƙar ka da amarya?
Ni ƙaninta ne.
To gashi ya kake ji ga uwarka za ta rabu da ku ta shiga daga ciki?
Farin ciki na ce.
Kana farin ciki? To ba ta shawara.
Ina Rukayya Usman.
To Rukayya, ke ma dai kin halarci wannan biki. A gidan kike ko kin zo ne?
Ni mamanta ne.
Ikon Allah. To an daura auren nan. Wani fatan alkhairi zaki?
Ina mata fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Ta bi iyayen miji tamkar uwarta, ta bi baban shi shi ma tamkar mahaifinta. Ina musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Sunana Sa'adatu.
Tanti Sa'a, na hango ki a cikin wato dangin amarya, menene alaƙar ki da ita?
Ya ta ce.
To cikin ikon Allah an daura auren nan. Me za ku bi wannan yarinya da shi?
Eh. To muna mata fatan Allah ya sa an yi kenan. Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji ya sa abokanan arziki ne.
Sunana Usaina Isa.
Usaina, menene alaƙar ki da amarya?
Ni amarya yayata ce.
Na Hauwa Isa.
To a
Ƙanwata ce wannan amarya.
ce shi yasa na ga kina ta murmushi kenan.
Dole in yi murna in taya ta farin ciki da Allah ya kawo ta wannan rana.
Masha Allah. To sai baki shiga daga ciki.
Ina ba ta shawara ta riƙe mijinta, ta riƙe iyayen mijinta, abin da suka ce mata ta yi ta yi, abin da suka ce ta bari ta bari. Sun zama tamkar uwarta, su ne uwarta, su ne ubanta.
Sunana Rukayya Awwal. Ni yayar amarya ce. A taya ta farin ciki, muna murna. Allah ya ba ta zaman Lafiya da shi, Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba.
Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce ma Allah alhamdulillah ala kulli halin. Mun gode ma Allah sosai, kuma muna musu fatan alkhairi gaba ɗayan su. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, ita kuma Allah ya ba ta ikon yi mishi biyayya.
Farko sunana Maimunatu Usman. Ina matuƙar farin ciki. Ban taɓa jin farin ciki kamar yadda na ji na yau ba. Kaga dai mun abin nan Mun shaƙu sosai ni da ita.
Kun shaƙu.
Kaga dole in yi kewa.
Irin na kanin ƙanwan uwa ɗin.
Tana yi mana.
To ba ta shawara.
Da yanzu shawaran da zan bata, ta biyayya iyayen mijinta, ta masu biyayya.
Sunana Zainab Usman, ‘yata ce.
To cikin ikon Allah an ɗaura auren. Kuma wannan a cikin 'ya'yanki ita ce jerin na nawa?
Ita ce ta huɗu.
Ita ce ta huɗu?
Matuƙa na fi kowa farin ciki da Allah ya kawo ni wannan rana. Zan musu addu'a, Allah ka zaunar da su lafiya. Duk wanda ya zo wannan taro, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To wani shawarwari zaki ba ita wannan ya taki?
Shawarar da zan bata, ta zauna ta yi biyayya, ta bi mijinta, ta ƙi ji ta ƙi gani, duk abin da ya ce ta bari ta bari, sai su zauna lafiya. Abin da zan rasa nata, saboda mun riga mun saba, za mu zauna mai wasa kuma mai dariya mai shawarwari. To a fatan da zan mata, Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya, ya saba halaye.
Daga nan kuma mun garzaya ɓangaren gidan ango, a nan ma mun ji ta bakin ɓangaren dangin ango waɗanda su ma sun nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan aure da aka kulla na 'ya'yan dangi.
Ni suna na Hajiya Asma'u Alkasim.
Na'am.
To kishiya ne ba ta da daɗi, sai da maka dole.
To yanzu an ƙwace miki kenan.
Ya na ban musu, amma na ce narke gari.
Masha Allah.
Saboda in gari ya narke ba a kawo amarya ba sai ni.
Gaskiya ne.
To Allah sa.
Yanzu dai tunda da har an riga ki yin wannan Ki sa mu auren nan albarka.
Yawwa, to Allah sa. To Allah sa zaman alheri, Allah ya kawo alheri.
Na'am.
Sunana Hannatu Alkasim. Allah kai masa rahama.
Amin ya hayya.
Allah ka yafa kurakuran shi. Allah ya sa aljanna makoman mahaifina. Wannan kuma taro da Allah ya kawo mu, ina farin ciki, ina farin ciki, ina farin ciki a kan shi. An ɗaura aure lafiya. Allah Ubangiji ya sa abokan arzikin juna ne. Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Allah ya kaɗa fitina. Allah ya kaɗa fitina. Allah ya kawo zuri'a masu albarka. Allah ka shirya mana zuri'a. To shawarwari a dai inda na sani, shi ango alhamdulillahi, alhamdulillahi, ba shi da matsala. Amarya ita ma a mazauninta na mai hankali, mai tarbiyyar da iyayenta suka bata muka santa da shi, muna mata fatan alkhairi. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya kada fitina. Kowa muna masa fatan alkhairi. Kowa duk wanda ya zo bikin nan, Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah kuma ya sa taro ya tashi lafiya.
Sunana Surayya Saifullahi. Ina jin farin ciki.
Kina jin farin ciki sosai?
Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin summa.
Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa riƙe ta akan lokaci.
Sunana Kashe Tilla. Ni kanwa ango ce. Saboda auren shi, abin da zan ce, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Aisha. Fulani kawuna ne. Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana dai Zulaihat Muhammad. Alaƙa na da ango ƙanina ne. Daga ni sai shi. Shawara ta, ina musu fatan alkhairi. Kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya ba su zuri'a ɗayya ba. Ubangiji Allah ya ba shi abin da zai ci da ita.
Sunana Zainab Alkasim. Wannan ango dai ɗana ne. Da ni da mahaifiyar shi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Auren da zan ba ango, sai dai in ce mai ango ya ƙara haƙuri. Saboda duk wanda za ka ɗauko ka zauna da shi, dole sai an yi haƙuri. Ta kowane ɓangare sai an yi haƙuri. Ina ba ango shawara ya ƙara haƙuri ya kuma riƙe amana.
Sunana Ni'matullah Usman. To Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo 'ya'ya na gari wanda za a dinga kula da su.
Sunana Siddiqa. Alaƙana da wannan auren, kawuna ne yake aure, kuma amaryar ma 'yar uwar mu ce. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna farin ciki, muna ƙara gode ma Allah da ya kai mu har aka za a yi za a yi za a yi har aka ɗora auren. Eh to zan iya janyo hankalin su ce ganin cewa in ba su shawara akan ita Allah Ubangiji ya sa an ɗaura a sa'a, Allah kuma Ubangiji ya bata ikon ɗaukar ɗawainiyan shi da kuma ikon yi mai biyayya.
Rahmatullah, sunana Shu'aibu Muhammad. Gaskiya ina farin ciki sosai sosai, ina farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana wannan rana.
Aka ɗora wannan auren lafiya, kuma muna fata Allah ya ba su zaman lafiya.
Na Habiba Haruna, sai da in ce Allah ya ba su zaman lafiya, Ubangiji ya sa mu haɗa kanmu mu zauna lafiya.
Sunana Usman Muhammad. Eh to, ba abin da zan ce sai dai in musu fatan alkhairi, fatan Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba.
Sunana Yasir Rayya. Ina farin ciki. Kowa ya sai ya ci ya ƙoshi kafin ya wuce.
Kai ka ci ka ƙoshi?
Na ƙoshi.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin ango da amarya waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura aurensu.
Rana Saifullah. To, assalamu alaikum. Alhamdulillah, gaskiya kamar yadda ka faɗi, wannan rana banda wata rana wanda ta wuce wannan. Dama shi ɗan adam daga ranar da aka haife shi sai ranar da Allah ya kaddara ya samu karuwa na aure, sannan kuma sai ranar da Allah ya kaddara zai yi wa fati. Wannan rana guda uku, duk ɗan adam bai da wani rana wanda suka wuce wannan. To alhamdulillah, gaskiya ina matuƙa farin ciki.
Me za ka faɗa wa mutane da suka bar abin da suke suka zo taya ka wannan murna?
Eh to alhamdulillah, gaskiya jama'a abokan arziki ba abin da zan ce musu sai dai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, na kusa da na nesa, ba abin da zan ce, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yawwa.
Sunana Rukayya. Ina farin ciki sosai da wannan ranar. Kuma wayanda suka zo min taro, ina musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Amma dai ina farin ciki sosai da ranar da muka haɗu da shi. Saboda burin kowa tana so ta samu miji nagari wanda zai iya kula da ita. Kuma na ga alamun haka, shi yasa. Burina shine Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Ina musu godiya sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansu lafiya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.